Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 6 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Masu iya magana suka ce ƙarya hure take ba ta ɗiya. Ba na tashi yau an shiga cikin wata na bakwai, wanda yau Nijar sannu a hankali sai ci gaba da zama saniyar ware take yi, a wasu wurare ma har ma an maida ta abin kyama, ba don komi ba saboda kashin kajin da waɗannan 'yan kidnapping suka goga mata. Jiya kusa kowa ya gani cikin talabijin na ƙasa RTN ake kwaɗi ana ƙarawa Lamine Zeine, firaministan sojoji bakan gizo, da shi da tawaga wadda ta ƙunshi General Tumba da ya Abubakar Sangare da dai sauransu, sun tahi wani taron koli na haut niveau da za a yi a ƙasar Congo Brazzaville ƙarƙashin ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka UA. Tuni daman shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ba da amincewar shi akan Nijar za ta halarci wannan taro. Kowa ya sani cikin ajandar taro dama ana gayan lokaci a ce bana ko baɗi ko bara ko wata kaza. Tuni daman sunan Nijar yana ciki. Yanzu sai suka tashi kwaram kwaram, hadam hadam suka ta yi. Kenan ba abun mamaki ba ne dan an ga sun yi hotuna da Denis Sassou Nguesso. Ko ba komi akwai zumunci irin namu na Afirkawa. Sa'an nan kuma ba a iya hana su su ga 'yan Nijar da ke zamana a ƙasar Congo Brazzaville. Kenan su kuma kun san ga tasu al'ada, daman su kullum hoto daɗi, da sun samu wuri daman wani tsaye da salula tai ko da kyamara tai, za a ce da na miƙa hannu ka ɗoka. Mu abin bai ba mu mamaki ba. Amma to a ƙa'idance, a dokance, a shari'ance, a ƙungiyance, sun an bar su sun shiga cikin ɗakin taro, koro su aka yi. Bayan kururuwar da aka yi ta yi ana ƙarawa cewa Lamine Zeine za ya wakilci jamhuriyar Nijar a wajen taron haut niveau, taron koli na ƙungiyar ƙasashen Afirka UA da za a yi kan ƙasar Libya. Me aka gani? Me aka jiya? Musa Faki Muhammad, wanda yake shine babban jami'i na ita wannan hukuma, ya ce nyat su 'yan ƙa'ida ne kuma 'yan demokaradiyya ne. Waɗannan mutane sun yi ɗan guntu su wakilci jamhuriyar Nijar a wajen irin wannan taro. Magana a zo a zamna a tattamna a wajen wannan taro tare da su bata mata so ba. Hakan ya tilasta ma Lamine Zeine dole dole ya yi fifa iya koma su baya, ya komo kai duke shiru sun ɗunɗun ma ɗunɗun bumu ma an sake zancen a'a kaka aka kaya wajen taron Union African ba. A daɗe ana yi sai gaskiya. Ta bayyana ga hili cewar da suke yi wai saboda 'yan ƙasa suke yi, ba ruwansu da halin da 'yan ƙasa suke ciki, ba ruwansu da halin da talaka ya tsinci kanshi, ba ruwansu da irin arkanan da mutane suke gani a cikin wannan ƙasa tamu, birane da ƙauyuka. To ƙarewa da ƙarau, zubewar mutunci gami da goga kashin kajin da suke yi ma 'yan Nijar har ya kai ƙasashen waje. Hukumar nan da ake ce ma Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur, reshen ƙasar Afirkwas, kowa ya ga wakilanta inda suka fara yin magana, kuma sun je sun gama ofishin jakadanci irin matsala da wasu daga cikin 'yan Nijar suke ciki sakamakon cabke su da hukumomin ƙasar Afirkwas suka yi ta hanyar hana musu shiga ƙasar. Ana kwaɗi ana ƙarawa a agaji waɗannan mutane. Ko ana so ku ba a so, hannunka ko ya yi tsami ba ka cire shi ka yada. Irin haka ta taɓa faruwa ga wasu daga cikin al'ummomin wannan ƙasa tamu mai albarka a ƙasashen Ghana da Afirkwas, musamman ma wasu daga cikin 'yan Nijar da ke tahiya yawon bara. An ga da suka samu matsaloli da hukumomin waɗannan ƙasashe. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum.
Wanda ya san kima da darajar talakawa kuma ya san mutuncin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Takanas ya tura jirgi a je a kwashe waɗannan mutane a maido su cikin ƙasa, kuma a tantance su bayan an musu magani, an binciki lafiyarsu, kowa a maida shi garuruwansu na ainihi da suka hito. Lokacin da aka samu wata 'yar tsama tsakanin 'yan Nijar mazanna Afirkwas da 'yan asalin ƙasar ta Cote d'Ivoire, lokacin da har abin ya kai ga 'yan bige-bige, aka ji wasu daga cikin mutanenmu rauni. Kowa ya gani shugaban ƙasa ya tura tawaga ta musamman. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Nijar Hassoumi Massaoudou yana ziyara ƙasar Belgium. Aka karkato shi tare da haɗin gwiwar ministan cikin gida na wancan lokaci Alkache Alhada. Suka je suka gana da hukumomin ƙasar Cote d'Ivoire a kan nuna rashin jin daɗin Jamhuriyar Nijar game da abin da ta kira walakanta 'yan ƙasarta da aka yi mazauna Afirkwas. Wanda hakan sai da yasa hukumomin Cote d'Ivoire su ma suka zo Jamhuriyar Nijar neman a yahe, a yi hankuri, a daidaita, uwa ɗaya uba ɗaya ne, akwai dangantaka irin ta kud da kud mai tsawon tarihi tsakanin Jamhuriyar Nijar da Afirkwas. To wanga abu shine ake ce ma diplomasiya, shine ake ce ma son ƙasa, shine ake ce ma kishin ƙasa, shine labusan nan na gaskiya. Wanga abu da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya gwada ma 'yan Nijar shine ake cewa an gwada musu gata. Aka daidaita al'amari, rayuwa ta ci gaba. To yau gashi 'yan uwanmu suna cikin hannu. Haut Conseil na Nigerian da ke zama a ƙasar Avarkwas, Allah shi muku albarka, Allah saka muku da alheri. Duk abin da aka yi kunye, to inda kuka tsaya sai a ɗora daga nan. Yanzu dai gashi nan suna sanarwa, suna ƙarawa cewa kowa wanda ya san akwai nashi ya je ya diba ya gani. In kuma ba haka nan ba, sun ba da wa'adi, za su kai su gidan yari, a kai su gidan kaso. Shin in aka ƙyale ana ji ana gani, waɗanga bayan Allah aka kai su gidan kaso, shin har wane lokaci za su kaiwa cikin gidan kason? Nema ne suka tafi, 'yanci rani ne. To jama'a, fi sabilillahi, ire-iren waɗanga abubuwa sai shi kenan kowa ya rungumi hannuwa ana kallon waɗanga mutane suna gana ma ƙasa arka ne. Na cikin ƙasa ma ba su damu da su ba, ballantana na waje. Kuma ga sunan sai baƙin jini da kashin kaji suke nan suna goga ma 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje, musamman ma wasu daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da ke cikin ƙungiyar sai da yawo, sakamakon wanga karambani da sabar da bakin da suka yi na cewa sun fita daga sai da yawo. Ko da yake an sani irin abin gane na mata aure tana iya ce ma miji ba ta son shi, ta tai gidansu, don in tattahi abin da ake ce ma yaji a tai a lallaɓo ta. Kowa ya sani magana banza da wuhi ce suke yi. Inda abin da suke saboda Nijar da 'ya'yanta ne suke yi, da yanzu sun jayo da baya sakamakon ce musu a'an da duniya ta yi, sakamakon lallashinsu da aka yi ta yi, har aka gwada musu an rena su, an hita batunsu. Yau ga su duk in suka yi gabas a koro su, in suka yi yamma a koro su. Ƙaryar sahe daban, ta marece daban, suna nan suna zubda mana mutuncin ƙasa. Yau su da kansu sun tabbata, sun sani ba makawa, ba mahita, hanya guda ɗaya ce tak, a komo bisa tafarkin demokaradiyya. Don tura ta kai bango, sun tsaya cik, sun tsaya kak, sun rasa inda za su dafa, da heda heda kama kaman banza da wuhi kawai suke yi. Kenan a maido ma mai abu abinai, a maido shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki, ya ci gaba da jagorancin ƙasa cikin gaskiya da adalci, sakamakon yarda da amince mishi da 'yan Nijar suka yi a demokaradiyyance. Allah, don ƙudurarka da iradarka, don izzarka da buwayarka, Allah ka ji tausayin al'ummar Jamhuriyar Nijar, Allah ka tausaya ma ƙasanmu, Allah ka samo mana mahita, Allah ka yi mana maganin waɗanga mutane da kenan suna tozarta ƙasanmu, suna ta gayyarar da ita. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.